Fasiki ne kashi na 19. Da kyau angon Zara, a lallai wannan Zaran sunanta Zara, cewar Momi tana dariya, gami da masa fatan alkhairi da sa albarka. Sallama ya yi wa Momi ya tafi gidan Kamal don ya duba Jidda, sannan ya yi wa Kamal batun sha'anin bikin nasa don su san yadda za su tsara. To duk wani abu na alfarma Majid sai da ya yi wa Zara, inda aka shirya event kala uku: bridal shower, kamu, sai kuma dinner. Lokacin da tawagar dangin ango suka kai lefen Zara, ba wanda lefen bai firgita shi ba, don daddyn Majid wata miliyan 100 ya ba da aka ƙara mata. An tarbe su cikin girma da mutunci sannan suka dawo. A nasu ɓangaren iyayen amarya su ma ba a bar su a baya ba, don saman gidan na Zara su ya barwa suka ƙawata shi, yayin da boys quarter ɗin gidan shi ma suka zuba masa dukiya. Uwar gida Farida ko 15 miliyan Majid ya bata ta yi siyayyarta, duk da bata so ba amma haka ta amsa. Momi gyara Zara ta yi sosai, gyara ba na wasa ba, inda suka gayyaci kowa don halartar taron bikin nasu. Majid ana saura kwana 3 bikinsu suka dira a Yola, shi da tawagar abokansa, ciki har da Haidar, shi ma ya zo taron bikin. A hotel suka sauka, kowa ya yi wanka ya kimtsa, sannan suka nufi gidan su Zara domin ganawa da amarya da ƙawayenta su ji meye shirinsu. Haidar tsam idonsa suka sauka a kan Zara, wacce ta ɗan tako da saurinta ta zo ta rungume Majid tana masa sannu da zuwa. Kiss ya mata a leɓɓanta ya ce, "I miss you, my world." Sunna kanta ta yi a ƙirjin shi tana dariya. "Wannan ce matar da ka aura ɗin, Majid?" cewar Haidar yana musu kallon mamaki. Waigowa Majid ya dube shi ya ce, "Ita ce na aura, Haidar, bayan ƙaddarar da ta same ta ka guje ta, ni ne na aikata mata hakan sanadin zuwa gidanka da na yi, abin da ya faru ya riga da ya faru." "Nufinka kai ne wanda ya?" Ya yi shiru bai ƙarasa maganar ba. "Hold on, Haidar, shi ne everything da kake son sani. A bar maganar," cewar Kamal lokacin da ya tari numfashin Haidar ɗin. Majid jan Zara ya suka bar gurin zuwa boys quarter ɗin gidan nasu. Zara cike da takaici da dana sanin Haidar ya bi bayan su da kallo. Wata zazzafar soyayyar Zara na barazanar fasa masa zuciya. Shi ko Majid shigar su boys quarter ɗin ke da wuya ya fara ƙoƙarin raba ta da kayanta. Da sauri ta tsaida shi ta ce, "Abban Muhammad, period fa nake." Ji yayi kamar ta harbe shi da bindiga. Da ƙyar ya ce mata, "Yaushe za ki gama? Na manta wata ya zo ƙarshe," ya faɗi yana mai da numfashi. "Jibi zan gama, Abban Muhammad, kar ka damu," ta faɗi tana narkewa a jikinsa. "Sai dai ki fitar min da wannan shauƙin da nake ji naki." Bayan sun gama bawa juna farin ciki tsakaninsu, taimaka mishi ta yi wanka, ita ma ta yi wankan suka fito, ta maida kayanta bayan ƙawarta Nana ta kawo mata sabon pad. Fitowa suka yi kamar komai bai faru ba a tsakaninsu, inda suka yi ta ɗaukar hotuna. Taro dai ya yi taro, ba dangin amarya ba, ba dangin ango ba, inda tuni taron ya fara trending a social media don an ƙarar da kuɗi ba na wasa ba. Bridal shower da kamu aka yi a Yola, inda washegari aka rako amarya gidan mijinta cikin rakiyar 'yan uwanta da abokan arziki, saboda a Kaduna za a yi dinner. Ranar dinner ɗin amarya da ango sun fita ba da wasa ba. Jidda ta samu ta zo dinner ɗin don Kamal ya hana ta zuwa Yola kar ta yi masa ganganci da bebinsa. Bayan kammala dinner ɗin ne aka ɗauki Zara washe gari aka kai ta gidan Momi bisa al'ada da damƙa amanarta. Daga gidan Momi direct gidan Farida aka kai ta, inda daga Faridar har 'yan uwanta abin ya ba su dariya. Taya za a zauna da ita kusan shekara ɗaya har da rabi cikin gida, sai yanzu a naɗo mata ita a lafaya a kawo mata, wai amana? Dangin arhar gabas, karuwa da sallar walha, suka faɗi suna tuntsirewa da dariya. Shi dai Majid ya gaji da wannan al'adu, ya ƙosa a bar masa matarsa, don sai da ya koma jin haushin kansa ma. Da bai shirya abun ba da tuni yana tare da 'yar matar shi. To Zara bata samu kanta ba sai bayan kwana 2 da yin dinner, 'yan uwa kowa ya koma gidansa. Tun daga bakin ƙofar falon ya fara rage kayan jikinsa don da ƙyar ya iya kawo kanshi gidan. Kewarta yake ba da wasa ba. Zara da ke zaune a falo tana yaba tsarin haɗuwar shi Ganin abin da yake sosai ya bata dariya. Ko da ya ƙaraso jikinta, rungume ta yayi, inda ya shure ta suka haura a sama. A kan gado ya yada zango da ita. A nan fa suka ci gaba da nishaɗantar da juna tare da faranta wa kowa rai a tsakaninsu, domin dai dama sun yi kewar juna. Sun jima a haka kamun dukansu suka fitar da abin da ya zo musu. A ɓangaren Majid ko kuka yake tana taya shi, suna ta sabbatunsu, sun rasa ko na menene. Majid bai saurara ma Zara ba sai wurin gefen asuba, inda daga nan suka kwanta. Rayuwa ta ci gaba da gyarawa tsakanin Majid da Zara, shi kuwa amarci kullum cikinsa yake, don jin ta yake kullum tana daɗa koma masa sabuwa, baya gajiya da ita ko kaɗan. Kuma yana ƙoƙarin yi musu adalci su duka ba tare da ya nuna musu bambanci ba. Hakan ne ma ya sa ya raba musu gida daban, bai son faɗa tsakaninsu. To su Zara fa an harbu, inda Majid da kanshi ya tabbatar da kayansa. Aiki ga mai ƙare ka, in ba ka yi ba ni guri. Wannan ciki na Zara ba ma Majid ba, hatta iyayensu sun yi murna da samuwarsa. Jidda ko tuni ta haihu, ta samu ‘yarta kyakkyawa, ta ci sunan mahaifiyar Kamal, suna kiranta da Nur. Zumuncin Jidda da Zara sai abin da ya gaba, suna ci gaba da ƙaunar junansu. Majid masu aiki har biyu ya ɗauko wa Zara don su dinga mata aiki, duk da ta nuna ba ta so, amma sai da ya ɗauko. Muhammad ko sam gidansu bai son zuwa saboda shaƙuwar shi da Momi, dole suka bar shi a can. Majid dukiyar shi raba ta uku yayi, ya maida sunan Muhammad a kan kashi ɗaya, ya ba Zara takardun bayan lauyoyinsa sun sa hannu. Abban Muhammad, me yasa za ka yi haka bayan ka san ba shi kaɗai ke da haƙƙi a kanka ba, cewar Zara cikin rashin fahimta. Zara, ko mutuwa ne Muhammad bai da gado na, shi yasa na ware mishi wannan a matsayin nashi. Ina cike da tausayin ɗana baby, ya faɗi yana hawaye. Rungume shi Zara ta yi ita ma tana hawayen, ta ce, ƙaddarar shi ce haka baby, please ka manta, mu ci gaba da yi masa addu'a. Ta jima tana tattausar shi kamin ya haƙura ya daina kukan. Tun da garin Allah ya waye, duba ɗaya Majid ya yi ma Zara ya fahimci ba ta da lafiya, don da ƙyar take iya tafiya. Don ko da asuba ma sai da suka kasance a tare. Ashe ya tsokano naƙuda ne. Kamar haihuwar Muhammad, daga shi sai ita haihuwar, inda ta haifo kyawawan 'ya'yanta guda biyu masu kama ɗaya. Wannan karan ma da Majid suke kama. Da kanshi ya gyara mai jego da 'ya'yan, sannan ya kira momin shi ya faɗa mata. Dama tana mitar ya kai mata Zaran gidanta yaƙi. Momi ta yi murna sosai inda suka rankaya gidan mai jego don ganin tagwayen. Iyayen Zara da 'yan uwanta ma ba a bar su a baya ba, sun zo ganin twins na Zara. Zara ta zama sarauniya, kowa lallaɓa ta yake yi, don har Farida sai da ta zo taya su murna, duk da ita pills na hana ta haihuwa har yanzu. Jidda da Kamal 19 ta arziki suka haɗo wa masu jego don nuna farin ciki. Ranar suna yara suka amsa sunan iyayen Majid, ana kiransu da Sultan da kuma Sultana. Taron suna an kashe kuɗi ba da wasa ba. Haka sunan ya yi trending a social media. To masu sauraron mu, ban sani ba ko kuma kun halarci wannan suna. Majid a daddafe ya bari Zara ta yi 40, don shi so ya yi ya dawo tun washe garin suna. Da ya ga tana sallah kullum da dambe suke rabuwa. Gyara iya gyara, amarya ta sha shi, abin sai dai hamdala. Shi yasa ranar da zai dawo gidan da wuri ta kammala komai, ta lallaɓa 'yan biyunta suka yi bacci. Wata sheɗaniyar riga ce a jikinta wacce ita da babu duk ɗaya suke. Shigowar shi falon ke da wuya, ta miƙe ta isa gare shi cikin wani tako na musamman wanda in aka samu ragon namiji a iya hakan ma buƙatarsa za ta iya biya. Buɗe mata hannu yayi ta isa jikinsa, ya rungume ta yana sunsuna wuyanta zuwa kan jikinta. Ɗaukar ta yayi zuwa bedroom ɗin shi, ya mata masauki a kan gadonsa. Bakinsu ya haɗe da na juna, ya shiga aika mata da saƙo. Ita ma zagewa ta yi tana nuna mishi kewar shi da ta yi na tsawon lokaci. Ya yaba da tsaftarta, shi ya sa baya ƙyamarta ko kaɗan. Baya jin shakku daga gare ta. Sai da suka faranta wa juna sosai a tsakaninsu. Ranar dai to abin ba baka sai kunne.
Angon ƙarni ya yi kuka har sai da ƙwalla ta fito a idon shi tsabar gamsuwar da ya samu a tare da matar tasa. Gefenta ya gangare yana ta maida numfashi, ya jima a haka kamin ya iya buɗe idon shi. Lokacin Zara ta sa tissue tana goge masa hawayen da ke zuba a fuskarsa. Rungume ta yi a jikinsa ya ce, "Zara, irin gamsuwa da natsuwar da nake samu in ina tare da ke, Allah ya ninka miki shi a ranar gobe ƙiyama. Ina son ki matata, uwar ‘'ya'yana. Allah ya bar ni da ke har iya ƙarshen rayuwata." Ya sumbaci goshinta. "Amin mijina, na gode da kulawarka gare ni. So da ƙaunar da kake min, ina wa kowace mace ta duniya fatan samun miji nagari kamar ka." To amin Hajiya Zara. Ko a aljanna Rabbi bana son canji, ta faɗi gami da sake shigewa jikin shi ya rungume ta. Yana sauke ajiyar zuciya gami da yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, ni ma a nan na kawo ƙarshen wannan littafi. Muna godiya ta musamman a gare ku da kasancewarku da mu, kuma muna godiya da Allah da ya bamu ikon kammala muku wannan littafi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kun kuma ilmantu, kun kuma nishaɗantu a cikin wannan littafi mai suna Fasiki Ne da muka kawo muku. Godiya ta musamman a gare ku tun daga farkon kasancewarku da mu har zuwa wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da yi mana subscribe a channels ɗinmu domin za mu ci gaba da kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Taku ce Ummu Habiba. Nake fatan sake kasancewa da ku a lokaci na gaba a cikin wani sabon littafin namu da za mu fara muku. Da fatan za ku kasance tare da mu. Na bar ku lafiya.